Wasu magunguna ne wanda ya kamata kowane magidanci ko magidanciya ta tanada ma iyalanta akan cututtuka guda huɗu? Ciwo na farko shine yawan malaria na yara. Washin malaman addini sun ba da gudumawa akan typhoid da malaria? Na biyu kuma da matsala na abin da ya shafi ciwo na hawan jini. Wannan sun ba da gudumawa? To, na farko dangane da abin da ya shafi bincike da aka yi kusa-kusan nan, an gane cewa dai mafi yawa a likitance ma malaria yana alaƙa da cizon sauro da yake ma yaranmu. Shi kuma typhoid ana zargin mai yiwa irin ganyen da muke ci na abinci, irin su kabeji, irin su salad, irin su yalo, ana tunanin daga jikinsu ko irin nonon da muke sha na damuna. Domin mafi yawan itatuwan wai ana jin tsoron kaman ruwan da ake musu bayi kaman ruwan datti ne kuma ruwan ƙazanta ne. Sannan kuma ana ganin cewa in an fito da shi aka kawo shi kasuwa baya samun isasshen tsafta da wanki kafin a dafa shi. Sai ake ga duk waɗannan da su iya kawo mana cutan. Shi yasa aka ce to in mutum yana so ya samu lafiya, ko ya ƙaurace ma waɗannan ganyayyukan ko kuma ta ɗauki mataki na gyara shi kafin ta yi amfani da shi. To amma a gyarawan ma wasu suna ganin cewa in dai wannan ruwan dattin ne ya amfana da shi har ya girma, to suna ga shi ko an wanke shi ma bai da wani amfani. Amma dai da a ci shi ba a wanke ba gara a ci shi an wanke. Yana daga cikin abin da ake gani in mace ta samu waɗannan abubuwa akan abin da ya shafi matsala na ciwon typhoid da malaria akan abin da ya shafi iyalanta, aka ce da izinin Allah tana samun sauƙi. Domin ƙasashen da suka ci gaba irin ƙasashe na India da wasu ƙasashe na kusa da India, hatta irin su Thailand, suna ganin cewa kusan duk garin Allah in ya waye, yara kafin su tafi makaranta ana so a samu ganyen gwanda a dafa musu shi, a ɗan sa musu zuma ko suga a ba su su sha. Aka ce to duk gidan da ake shan wannan, malaria, typhoid, hatta ulcer da ya ɗauki lokaci a jikin mace bata warke ba, in ta samu ganyen gwanda guda ɗaya, ta samu tafannuwa guda ɗaya, tana tafasa shi ta sha na sati 2, aka ce to duk ciwon da take ji na ulcer in Allah da za ta warke. To su ƙananan yara ba sai an sa musu tafannuwa ba.